A Zaria, wato ni na fito na yi magana, na ce wannan bai kamata ba, ba wai amma matsayina ne na 'yar siyasa ba, amma a matsayina ta mutum wadda take musulma, wadda na san hukuncin kisa akan waye Allah ya ɗora da dokar ƙasar mu. Kaga na farko, duk ƙaryar da ake yi na cewar wai an je don an kare hanya ne, an yi arangama da hukuma, wannan ƙaryar banza ce. Hukuma waye hukuma, hukuma kuma don me ake yi ta? Don ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, don haka aka yi hukuma. To idan hukuma ta zama ita ce kuma mai karkashe mutane ba gaira ba dalili, ba wanda ba sojan ƙasan nan, ba dokar da ta ba sojan ƙasan nan izinin ko dan wani dalili ne ya je ya karkashe mutane in ba a fagen yaƙi yake ba, kuma ba a fagen yaƙi suke ba. Na biyu, mutane suna cewa an yi arangama wai da shi shugaban hafsan sojojin Najeriya. To a bara da suka yi haka, iwar haka da suka yi wannan, wane sojan ne ya je gurin? Ba haka kawai suka shiga suka je suka rinka karkashe mutane ba. To ai abin ya zama na ma cewar duk shekara ake yin sa, kuma ba wanda ya ce komai. Kaga kuma wannan abu mu ba za mu yadda ba, dan saboda irin wannan ta'asar da sojoji suka dinka yi a arewa maso gabashin ƙasar nan shine ya kawo ya haifar da Boko Haram. Kuma ba wanda yake cin ribar Boko Haram sai sojoji da suke karɓan kuɗaɗen kare jama'a. Ka gani ko? Saboda haka su ne kaɗai suke cin riba, sai masu cinikin makamai, sai masu cinikin miyagun ƙwayoyi. Dan duk inda ka samu yaƙi, to waɗannan mutum uku su ne kaɗai suke cin riba. Kuɗi ne na jini, babu dokar da ta ce haka kawai su da ragadan ka je ka karkashe mutane. Mutane suna ɗaga abin nan suna duba su ce wai dan ɗan shi'a ne a kashe su. Subhanallah. A ina a Kur'ani Allah ya ce dan ɗan shi'a ne a kashe ka? Menene laifinka? To menene dalilin su? Ranwa ɗan shi'a suka ɗauka? Ko kawai dan suna ɗan shi'a? Shin dokar ƙasar nan bata ba wa kowa izinin ya addinin duk da yake so ba ne? Dokar ƙasar nan ta baka izini.
To masu yanzu za mu koma domin jin ra'ayin masu bugo mana waya, wato masu saurari kenan, akan abin da ke faruwa. Da wa muke tare da shi yanzu?
A Zaria, wato ni na fito na yi magana.